Muhammad, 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 Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da saduwa cikin wannan shiri namu mai taken Baitin Nubuwa, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake mu'amala da iyalinsa, matansa, 'ya'yansa duka. Darasin da zamu ɗauka a yau shine halaccin zuwan uba gidan 'yarsa domin ya je kai musu ziyara don ya ji halin da suke ciki da mijinta. Nabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ta sha tafi gidan Fatima 'yarsa don ya kalli wani irin hali suke ciki da ita da mijinta Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu arda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa bai tarar da mijinta a gida ba, sai tarar da kawai ita kaɗai a gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaye ta, ina mijinki kuwa, ina dan dan uwanki, ma'ana ina dan baffanki. Fatima radiyallahu anha take cewa wani abu ya faru tsakanina da shi na saɓani, shine ban gan shi ba, ya fita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mun sabi suke tare da shi, je ka nemo shi. Yana zuwa sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga ya can a masallaci yana kwance. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci, yana zuwa sai ga Sayyidina Ali a kwance, sai ya ce masa qum ya qum qum. Yana tashi sai manzo Allah gan shi a kwance akan ƙasa, sai ya ce mai qum ya Abu Turab, tashi ya kai baban wannan turbaya. Ƙasa ta kwanta a jikin Sayyidina Ali, ya shashare ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sharewa, ya ɗauko shi dawo da shi gida, ya yi sulhu tsakaninsa da shi da matarsa. Wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan ƴarsa na Fatima yana koyar da mu darussa masu yawa. Daga cikin darussan da yake koya mana shine halaccin ziyarar bazata da uba zai dinga kaiwa gidan ƴarsa don ya ga wani irin hali take ciki tsakaninta da mijinta, abin take ba daidai bai ja hankalinta, ya mata nasiha, ya haɗa ta da mijinta, ya haɗa kansu, ya masu addu'a, ya masu kuma faɗan uba ga 'ya'yansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo ya kama Sayyidina Ali da faɗa ba, lallashin shi ya dinga yi, yana ba shi haƙuri, saboda duk abin da ya kai ga miji ya hijira daga gida ya fita waje, wataƙila laifin matarsa ne fa ya kawo haka. Kada uba ya zama selfishness, yana damunsa, yana da site, yana goyon bayan yarsa akan mijinta. A karin uba ya haka. In ka je ka ga saɓani tsakaninsu, kai masu addu'a, ka zama da su, kai masu sulhu, me ya faru tsakaninku, a daina kaza, a yi kaza, kai faɗi naka, ke faɗi naki, ka yi ƙoƙarin tattara tunaninsu ta yadda ba za a ƙara samun irin wannan saɓanin a tsakaninsu ba. Idan uba yana yin wannan, zai zama cewa uban kirki, dattijo, amma kar ka zo kana yin abin da ba daidai ba. Sannan hikima, akwai auren dangi ko kuma auren zumunci a musulunci. Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata magana cewa mata yayi ina dan baffanki, ma'ana ina dan baffanki, auren zumunci akai kenan. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada auren Sayyidina Ali a matsayinsa na kaninsa da kuma yassa wadda take ba muharrama ga Sayyidina Ali ba, ya iya aurenta. Haka nan kuma cikin wannan hadisi za mu fuskanci cewa idan aka zo sulhu tsakanin ma'aurata ba komai ake buɗewa ba, ana faɗin abin da zai iya faɗuwa ne, wanda ba zai faɗi ba kuma sai a yi musu faɗa sama sama, a yi musu nasiha su gane. Hadisi na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa gidan Sayyidina Ali da shi da matarsa suna bacci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwankwasa musu ƙofa da daddare, suka buɗe, sai ya ce musu ya za ku kuna bacci ba ku tashi ku yi sallah ba? Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu warda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai idanunmu ne suka rinjaye mu, kuma Allah ta'ala ne ke ba da iko a tashi ai bacci a sallah, kuma shi ke ba da iko ai bacci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karanta faɗin Allah ta'ala, wa kana al-insan akthar shay'in jadala, lalle dan adam ya kasance mai yawan jidali ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ta da su ne su yi sallah saboda umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalinka da sallah kuma ka yi haƙuri akan haka. Yarka tana gidan miji ba cewa za ka shi kenan ni na aure ta na huta ba, a'a, ka dinga bibiyar ta kana ganin yaya rayuwar take, yaya addinin ta yake. Wataƙila mijin yana da wasa da addini, lokacin da zo neman aure ya ɓoye muku cewa shi mai addini ne, amma kuma ba haka ba ne. Ku ɗan dinga bibiya kuna ganin yaya tasirin addinin yake. Wataƙila mijinta ba mutum ba ne mai mutunci, yana gaya mata tana haƙuri, wata rana za ta iya koma tana gaya mai magana. Ran da bala'i ya barke kuma sai ya sako muku irku ce ba ta da mutunci, ya aka faɗi abin ta kuma kowa ce ba ta da mutunci. Sannan uba ya zama mai tunani wajen ba zata zai dinga kaiwa gidan yarsa, ya ga abin take ba daidai ba, ya yi mata nasiha ko da mijinta baya nan, ya ce mata ki daina kaza, ki daina kaza, Ki dinga yin kaza, ki dinga kaza, shi zai sa mijinki ya so ki. In kina kaza, mijinki zai ƙi ki. Wannan darussa duk mun same su daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad,